Shi sa zaka duk wanda ya saba masa to bai da kwanciyar hankali. Kowaye, duk wanda ya saba masa bai da kwanciyar hankali. Shi sa idan kana son ka ji daɗin rayuwa, to abin da ya kamata shine ka shirya da Ubangiji, dan shine mai iko akan komai. Da kansa fa ya ce wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. In Allah ya nufin abun cuta ya same ka, duk duniya ba wanda zai yayi mashe shi. Wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. In kuma ya shafe ka da wani abu na alkhairi, to dama Allah mai iko ne, ma'ana shine zai cutar, shine zai amfana. To da shi ake neman shiri. Abin da ya ce kai shi zaka yi. Tun zamanin farko mutanen da suka kauce wa hanyar Allah ba su yi nasara ba, haka har yanzu wanda suke kauce wa hanyar Allah ba za su yi nasara ba, ba za su yi nasara ba. Shi sa zaka duk mutumin da ya je ɗauko wata da'awa, da'awar ƙarya, ya zo yana sadar da ita a cikin al'umma, da ƙarshe sai jin kunya ya kama shi. Amma in kana kan gaskiya, to za a ga cewa ba wanda ya isa ya ƙure ka in akan gaskiya kake. Shi sa za ga wancan ɗan ƙur'aniyun ɗin ɗan tatsi ne daidai, na ga yana jawabi yana cewa ni na taɓa ce muku ɗan ƙalaƙato ne, na taɓa ce ma ɗan tatsi ne. Kai da kake ce wani uban daba, ya taɓa gaya ma sunansa uban daba? Da kake ce wani yaron uban daba ko sakataren uban daba, shi ya taɓa ce ma wannan shine sunansa? Na ga sunanku ne, dole a gaya muku ku yan ƙalaƙato ne, kuma dole a ce muku yan tatsi ne. Ya zo yana fassara Ƙur'ani yadda ya ga dama. Ƙur'anin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka saukarwa. Ƙur'anin nan a cikin littafin Allah shine littafin da yafi kowane littafi. Shi sa wani ya ce wa ja'a bi ayatin mahad kullu qalatin, annabi ya zo da ayoyin da shafe dukkan wata magana. Wannan yasa duk wani annabi da zai dawo zamanin annabi sallallahu alaihi, ko da annabi yayi wafati a lokacin, ba zai aiki da shari'ar kowa ba sai da shari'ar wa? Sai da littafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah a matsayinsa ne mai tsarki, a matsayinsa da yafi kowa ilimi a cikin halittun Allah, yafi kowa gaskiya, yafi kowa amana. Allah ya ce masa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukar ma da wannan azzikir, shine alqur'ani. Me yasa muka saukar ma? Dan kai mutane bayanin abin da aka saukar musu, shine mai alqur'ani da kuma sunna. Qur'ani maganar Allah, sunna bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka bayar da zaka fahimci alqur'ani sai ka hada da sunna, saboda sunna tana fassara alqur'ani, tana in qur'ani ya zo mujmal tana zuwa ta tafsili, in ya zo mutlaq tana zuwa ta taqidi. Kai sunna tana zuwa ma da abin da bai zo a cikin alqur'ani ba. To da haka ba za ka fahimci qur'ani ba sai da sunna. Kuma duk mutumin da ya ce ma wai bai yadda da hadisai ba, to ba zai iya fassara qur'ani ba kuma sai da maganganunsa. Ba zai iya yin fatawa ba wani lokacin, dole sai da nasa maganganun. Kuma dan Allah yanzu kawai a tambaye ka, mai irin wannan aƙida ka tambaye shi, shi wannan ƙur'anin da kace da shi kai imani, to wahayi aka yi ma? Wahayi aka yi ma na alƙur'ani? Kaga zaka ce ba wahayi aka ma ba. To ta wace hanya ka gano wannan ƙur'anin daga Allah yake? Hanya ɗaya ce. Allah ya saukar wa manzo Allah sallama, manzo Allah ya karantar da sahabbai, sahabbai sun karantar da tabi'ai, tabi'ai sun karantar tabi'i tabi'ina, haka haka har zuwa inda muke a yanzu. Ashe kaga shi ma Qur'ani riwaya ce kuma isnadi ya biyo. Haka duk qira'at ɗin nan riwaya ne. Muna gane ha? To amma ka zo ka ce baka yarda da hadisi ba. Kuma a daidai wannan lokacin kai fa ana karanta ma aya kai ka fassara Qur'anin da bayanin ka. An taba tambayar sa ba, Allah ya ce walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Sai aka ce menene sab'an min al-mathani, bakwai da ake maimaitawa? Sai ce akwai kwanakin mako, su ma bakwai ne ana maimaita su. Akwai halittar kaza da kaza, sammai da kasai, su ma ana maimaitawa. Ya ce kai ƙira'a ma bakwai ce. Ta yaya aka yi gano ƙira'ar da ake karanta ƙur'ani bakwai ce? Ya ce an so a ƙara su kai 10, amma dai ba gaskiya ba ne, iya bakwai ce. To waye ce ma iya bakwai ce? Sannan waye ce ma akwai ƙira'ar da ta kai har guda bakwai? A ina ka samu?
Wannan kaga akwai tashin hankali. Wani bawan Allah suna tattaunawa da wani, sai ya ce da wancan, ai duk abin da babu Alƙur'ani ba addini ba ne. Sai ya ce, to ita wannan magana da ka faɗa, kawo aya. Cewa duk abin da babu a Ƙur'ani ba addini ba ne, kawo aya. Ya ce ai ka san abu ne mai kyau. Ya ce a aya za ka kawo da ta faɗa haka. Ba shi kenan ba. Kwanan da na je na cewa wai hadisin da ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, wai wannan hadisin yana koyar da ta'addanci. Wasu in mun mai raddi irin wannan da Qur'ani, wai sai su dinga cewa wai muna tuhuma Qur'ani. Ba tuhuma Qur'ani muke ba, shi ne bai fahimci gaskiya ba. Da Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ita wannan aya me take nufi? Da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilda, me wannan yake nufi? Da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim, wannan me take nufi? Da Allah ya ce waqtuluhum haythu taqiftumuhum, wannan ita kuma me take koyarwa? Abin da ka faɗa wancan hadisin shi za ka faɗa wannan ayar ayoyin. To mu ga da yake mun yadda manzon Allah ya fassara mana, mun gane da wannan ayoyin da wancan hadisin ba wanda ke koyar da ta'addanci. Amma kai saboda mai yiwa an samo kwangila, don ni ina zargi cewa wannan wata kwangila aka bashi, yana wasu aiki ne don ya cutar da addini. Kawai wannan shine. Amma abin nasa ba kan gado, baka buƙatar sai an baka lokaci wajen ka kawo shi zuwa ga inda ba zai iya ba. Na fa gani an mai tambaya, na faɗa a gurin karatu, zan maimaita yanzu, cewa wani ne ya je, ɗan kasuwa ne ya je siyo kaya. Da ya je siyo kayan, sai kayan ashe ya tashi, amma na gida kuma suna da sauran kayan, shi kuma wanda bai tashi ba ne na tsohon farashi ne. Shin za su iya ƙara kuɗi? Mutumin nan ya yi bayanai bayanai kamar na minti 2 zuwa 3, ya ce eh, za su iya ƙarawa. To shi wannan bayanin nasa ya kawo aya. To kaga shi da abin da yake so shine ya cire, bai yadda da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, amma shi kuma yana so a yadda da nasa bayanin. Yana ta cika baki, ya zagi wane, ya ci mutuncin wane. Da wanda ya fara zagi, ya fara zagin yan ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya, duk ya zagi shehunansu duka, ya ce musu mushe ne. Ya yi bayani. Yau ma na ga yana wani bayani, yana cewa hadisai 100 da zai ƙalubalanta, to kar 'yan Tijjaniya su ce shi bai taɓo su ba, da haka sai je ɗauko Jawahirul Ma'ani yana tuhumar su. Na sa shi a feji na. Kawo kowa ba daidai yake ba, shine daidai. To amma yanzu an ce za a zo a tattauna, eh, za a mai tambayoyi akan aƙidar tasa da abin da yake kuri akai, amma kuma ya ruɗe. Da sun ce za a yi ga sharaɗi, sun ma zo sun ce ba za a yi ba, wai constitutionally kowa yana dama yin addininsa. Eh, kowa yana dama da addininsa, amma in ka ce addini kaza kake, dole sai ka yi wannan addinin kamar yadda yake a asalin addinin. Da ka ce mana ka taɓa ganin wani dan wani ya zo ya ce Annabi Isa dan Allah ne, ko ya yi magana kan Trinity? Ka taɓa ganin wanda aka yi Krista aka ce ko ga Krista yana zagin Allah, yana cewa yana da ɗa, yana cewa Allah ɗaya ne daga cikin alloli guda uku? Kun taɓa ganin an kai wannan? Saboda ya ce Kristanci yake, da aka sai je Kristancinsa. Ba Yahude, ka taɓa ganin an kai ba Yahude? Ka taɓa ganin wani ɗan Shi'a ko dan ya gisa in yana daga cikin masu zagin sahabbai ya zage su, ko ya ce Ƙur'ani bai cika ba, kawai an kama shi an kai shi kotu an ce sai ya bar wannan aƙidar? Saboda ya ce shi shi'arsa yake yi. Mu kuma mun san me shi'a a wajen mu. Muna gane ha? Amma kai ka ce musulunci kake, kuma kai naka musuluncin ba wani sahabi da ya taɓa yin sa, ba wani tabi'i da ya taɓa yin sa, ba wani tabi'i tabi'ina recognize mutane da ake hujjar su a addini babu. Sai aka ce to ka zo ka kare kanka, a ina ka samo naka addinin? Ko shine hankalin sai tashi, ya ce da za a yi, ya dace ba za a yi ba, suna da yancin addini. Ko kana da yancin addini, sai dai in ba musulunci kake ba. Da ka ce ba musulunci kake ba, da zuwa kai kace kai jama'a, ni ba musulmi ba ne, ni dan tatsine ne, ni dan Kala Kato ne, ba wanda zai kai ka kara. Amma ka ce musulunci kake, kuma kana rubuta abubuwan da suke na musulunci wanda al'umma ta yi ittifaki a kansu, kana rushe su. Ta za ƙyale ka? Dole sai ka zo, dole sai an titse ka, dole sai ka ansa tambayoyi, kuma na san da izinin Allah dole sai an kure ka.
Saboda baka kan gaskiya. Me kake jin tsoro? Kullum ina buga misali. Malam Lawan an tume shi cewa yayi kaza, yayi kaza, aka seta mai malamai su wajen 10, amma ya je gurin ana cewa ya kaza, sai ya zaro littafi sai ce ga hujja. Ana cewa ya kaza, sai ya zaro littafi ga hujja. Ba shi ganin magana ta wuce ba? To kai ma haka muke so kai. Shi sa abin da mu gane, mu ahli sunna ba magana sai da hujja. Duk magana da ka ji mutum ya faɗa ko bai faɗa ma littafi ba, in ka matsa shi zai gaya ma littafin da ya je ɗauko. Kuma in ka ce za ka mai tsaye, za ka ga ruwan littafi. Amma kai wannan tambayoyin da za a ma kawai ka je ka tsorata, kuma ka zo kana cewa wai kai wani abun nan ne. Allah ta'ala ya shirya da mu. Amma dai ta tsiye ne da izinin Allah sai amma sai Allah ta'ala shi.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين.
Nam, Allah ya ƙara cewa alam naj'alil arda kifata, shin ba mu sanya ƙasa ta zama mai tattarowa ba, mai haɗa mutane, ahya'an wa amwata, rayayyu da ko matattu? Ƙasa ba ta zama mai tattaro su ba? Sannan Allah ya ce wa ja'alna fiha rawasiya shamikhat, a dai wannan ƙasar muka sanya duwatsu shamikhatin dogaye bayan wannan dan su riƙe ƙasar. Sannan sai Allah ya ce wa asqainakum ma'an furata, sannan muka shayar da ku ruwa mai daɗi daga dai cikin wannan ƙasar. Sai Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin, azaba ta tabbata a wannan rana ga masu ƙaryatawa. Nan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi, ya sanya ƙasa tana tattaro mutane ta ajiye su, rayayyu da matattu. Allah shine mahalicin ƙasa. Idan kana raye ba abin da yake masu tara irin ƙasa. Yanzu da ta samu a cikin masallaci ta killace mu duka ƙasa ce, sama da ƙasa da katangun duk ƙasa ce. Gidanka da za ka shiga ka kwanta kai bacci ƙasa ce. Wani zai bacci a gidansa daga ya sa singlet sai ɗan gajeren wando ya kwanta, wanda ba zai iya fitowa a haka ba. Amma ƙasa ta tattara ka, ta ajiye ka, ta rufa ma asiri. Shine alam naj'al al-abda kifatan ahya'an wa amwata. Sannan in an mutu kuma cikin ta dai za a je, ita ƙasar ce za ta tattara mu. Muna gane ha? Shine malam ya ce fal ma'ana, abin da ake nufi, annal arda tadummu al ahya'a ala zahiriha, ƙasa tana tattaro rayayyu a samanta, wal mauta fi batniha, sannan tana sanya matattu kuma a cikinta. Walidhalika tusamma al ardu umman, saboda haka ake kiran cewa ita fa ƙasa uwa ce, domin uwa haka take tattare ɗanta ta ajiye shi, ta riƙe shi, ta kula da shi. Muna gane ha? Da haka abin da ake nufi fa ka annahu kala, kamar Allah ya ce jami'atan ahya'an wa amwatan, tana tattaro rayayyu da kuma mai matattu. Sannan Allah ya ce waja'alna fiha rawasiya shamikhatin wa asqaynakum ma'an furata wailun yawma idhil lil mukaththibin. Ma'ana wannan Allah na ma nuni da cewa kamar yadda kana raye ba za ka iya wucewa ka bar wannan ƙasar ba, haka ma kuma in ka rasu ma ba za ka iya guduwa ka bar wannan ƙasar ba, ba za ka iya ba. To da haka tunda ba za ka iya ba, to yi ƙoƙari ku daidaita da Ubangiji subhanahu wataala. So da yawa da Allah yake cewa azaba ta tabbata ga masu ƙaryatawa, to wannan azaba fa akwai ta, akwai wannan azabar ga duk wanda ya ƙaryata bai yi wa Allah da'a ba, to lalle azaba tana kansa. To me ya kamata ɗan adam yayi? Shine koma gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine amfanin karanta ayoyin Allah a fassara. Wannan shine amfanin ai wa'azi ai gargaɗi, ai wa'azi ai gargaɗi, dan al'umma ta koma zuwa ga Allah. Domin in al'umma bata koma zuwa ga Allah ba, a duniya za ta sha wahala, sannan kuma ta je lahira ta sha wahala. Shi sa Allah ya ce man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbik wa la'adhabu al-akhirati Ashaddu wa abqa. Allah ce duk wanda ya kauce wa ambaton mu, Qur'anin mu, hanyar mu, shiriyar mu, fa inna lahu ma'ishatan danka, to rayuwar kunci za ta tabbata a gare shi, irin rayuwar da muke ciki yanzu. Sannan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, zan tashe shi ranar alkiyama makahu. Zai ce rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, ya Ubangiji, na ga na tashi alkiyama makaho bayan a duniya ina da ido. Yace kadhalika atatka ayatuna, kamar haka ayoyin mu suka zo ma, fanasita ha, sai kai watsi da su. Wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma haka za a barka yanzu a cikin wutar jahannama. Zalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi wala adhabul akhirati ashaddu wa abqa. Kamar haka ne muke saka duk wanda bai iya bata lokaci, bai yi aiki yayi imani da ayoyin Ubangiji ba, da ayoyin Ubangiji ba. Azabar lahira ita tafi tsanani, ita tafi dawwama. Shi sa dukkan wani rayuwa da kake yi, to ka ringa tuna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana nan yana kallon ka, dan kar ka tsinci kanka a cikin irin waɗannan azabun. Manzanni fa da Allah ya ba su amana su kawo wa mutane saƙon Allah, Allah ya ce ranar alkiyama sai na tambaye su. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim biilmin wa ma kunna ga'ibin. Allah ya ce za mu tambayi manzannin, za mu tambayi wanda aka aika manzannin, kuma za mu ba su labari da ilimi da ɗai ba mu kasance ba mana ba, muna gurin da jinmu da ganinmu da kuma iliminmu. Allah ya san komai. Mu daure ya zanto cewa muna kwatanta biyayya ga Allah. Shugabanninmu da sarakunanmu da malamanmu da talakawanmu da kowa, saboda yanayin da ake ciki yanzu, abin da kake jinsa a nesa na banditry da kidnapping ya fara fitowa gefunan Kano yana shigowa, kuma abin ya ɗauki sabon salo. An ɗauki yara a Kebbi guda 25, an zo Niger an ɗebi waɗansu mutane wanda a jiya an ce ba san iyakarsu ba, amma ana cewa wani ɗari na ana cewa 325 ko da 15 an ɗebe su. Amma wannan bai hana 'yan siyasa a local government ko a jiha, ina nufin shugabanni, ko a federal government ci gaba da harkokinsu da bikinsu da tarikansu ba. Ba mai da hankali kan ya za a yi wa'annan yaran a kuɓutar da su ba. Kuma ba abin da ya jawo yankin arewa wannan sai irin shugabanninmu na arewa. Kowa abin da yake so shine ya za a iya tara dukiyarsa, shi da 'ya'yansa ba za su sha wahala ba. Yanzu fa hatta kwangila sai ga cewa gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman, kwangilan ma ba za a ba 'yan kwangila su samu wani abu. In ka ba wani ɗan kwangila, zai je ɗebi ma'aikata za su samu wani abu. A'a, su za su dinga yin kwangilarsu da kansu, da yawansu daga cikin gwamnonin, bayan satar abin da suke sata wasu daga cikinsu, bayan haramun da suke ci na 10% ko 15% ko 20%, duk wannan bai ishe su ba, sai an sace kuɗin. 'Yan sanda ba sa samun abin da zai ishe su, balle samar da security. Sojoji, DSS, duk wani abu ba a bashi abin da zai ishe shi, wanda kamata a ce duk mutumin da yake harkar tsaro yana samun wadata yadda ya kamata. Bayan ya rasa ransa yana samun iyalansa samun kulawa, amma duk satar da shugabanni suke ta hana. Manyanmu na arewa suna ganin da halin da aka jefa mu, an jefa mu a cikin kidnapping da banditry da Boko Haram da Lakurawa, an jefa mu a harkar ƙwaya, amma duk wannan bai dame su ba. A su dai su shirya da federal government, kar su bata da federal government. Kuma abin da zai baka mamaki, a lokacin har da malamai su ma tsoro suke su bata da federal government. Har ya zama yanzu fa da yawa daga cikin malamai manya, ban ce duka ba, da yawa, su ne 'yan tsakiya tsakanin talakawa da gwamnati. In gwamnati na da matsalar da take so a wanke mata, su ne za su zo ce za su wanke wa mutane ƙwaƙwalwa akan gwamnati. Amma talakawa in suna da matsala da gwamnati kuma, ba za su ɗauki saƙon talakawa su je su kai gwamnati ba. Inda za su kai saƙon talakawa zuwa gwamnati, wannan harkar tsaron haka ya kamata a yi. Kamata a ce da federal government, ko dai ku ɗauki mataki ko kuma gaba ɗaya unanimously mu haɗa kai mu kayar da su na tseratar da al'ummarmu. Amma ba za a yi ba. Duk wanda aka ba mota, duk wanda aka ba gida, duk wanda aka ba kuɗi, shikenan, ruwa ta sha. Sauran mutane su je su ci ubansu. Wannan irin al'umma ne? Wallahi burden ne da responsibility akan sarakunan arewa, akan gwamnonin arewa, akan sanatocin arewa, akan reps na arewa, akan malaman arewa, Akan intellectuals na Arewa, akan talakawan Arewa. Wannan nauyi ne a gare su su haɗa kai don tseratar da al'umman nan daga cikin wannan bala'in da musibar da suke ciki. Amma in ba a yi ba, to wannan kuma za a je a tadda Allah. Allah zai tambayi shugabannin: ya kuka gudanar da talakawan nan? Ya aka kuka bari ana kashe su, ana ƙwace musu dukiya? Kuma ni abin da ke bani haushi, hatta constitution ya wajabta wa shugabanni a cikin chapter 4 su kare rayuka, su kare dukiya. Amma me yasa suke irin wannan abubuwan? Saboda talaka shi ba kowa ba ne, a kama shi, a sai da shi, a kashe shi, a wulaƙanta shi, duk ba su damu ba, saboda su 'ya'yansu ba a kama su. Amma talakan suna nan kuma su za su ƙara zaɓa. Sai ga yanzu wani ɗan siyasa zai zo ga talaka suna ɗaga hannu suna sai ne, to sai wani da ya yi ma me? Sai wani da ya yi ma me? Amma za ga wani an zo ana cika gurin ɗan siyasa, ya sace ma kuɗi fa, ya jahiltar da kwakwalwarka, ya talautar da iyayenka, ya jefa ka a cikin musiba, kuma kana cewa sai shi. To kawai irin mahaukaci ne kai? Wace irin ƙwaya kake sha? To ya kamata mu dawo hankalinmu. In su manyan ba za su yi ba, mu ya kamata mu yi abin da ya dace. Ai 2027 na zuwa, wajibi ne talakawa su haɗu a waje ɗaya, duk wanda ya musu mugunta su kayar da shi, kowaye shi. Ba ruwanka da wata APC, NNPP, PDP, APGA, mafi yawansu duk 'yan iska ne. Duk wanda ya samu dama ko cuta zai yi rashin mutunci. Ba wata jam'iyyar Allah da Annabi a ciki. Da haka duk inda ya ga mutumin kirki ka je ka zaɓe shi, duk inda ya ga mutumin banza ko a ina ne ka je ka jefar da shi. Kuma 'yan siyasan ba su koya ma ba. Yau za ka ga shugaban jam'iyya nan ya koma APC, nan ya koma PDP, nan ya koma NNPP, nan ya koma APGA. To kai waye ce ka tsaya a waje ɗaya kai aƙida? A cikin su waye yake da aƙidar? Ba wani mai aƙida. Duk wanda ya zo ya ce ma aƙida, ƙarya yake yi. Da haka duk ɗan siyasar da wannan abin yake damunsa na rashin tsaro da halin da talaka suke ciki yana damunsa, kila bai da damar da zai yi, to irin waɗannan muna roƙon Allah, Allah ya taimaka musu. Amma duk wanda suna gani ake kashe talakawa, ake sace su, ake cin mutunsu, ake tozarta su, bayan nauyin a kansu yake, kuma ba su abin da ya kamata ba, kuma suna sane kuma za su iya, ya Allah ka haɗa su da bala'in da ya bi na banditiri da kidnapping. Allah ka hana samun kujerar da suke nema. Allah ka tarwatsa su, Allah ka ɗaiɗaita su. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.